وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
So ما معنى مخالفته تعالى للحوادث؟
نعم.
صفته تعالى للحوادث.
To ana faɗar siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Menene ma'anar mukhalifatu ta'ala lil hadis? Menene ma'anar sassaɓawar kamannin Ubangiji ga mu da ya fara bai kama da shi Allah ba? Me dalilin haka? Na'am.
Ja ma'ana makhalifatihi ta'ala lil hawadisi.
Ma'anar saɓawar kamannin Ubangiji maɗaukakin sarki lil hawadis.
Anna Allah laysa mumassilan laha fi zatihi.
Da mu fararru, ba wai mutane kawai ba, ba wai an gane, ba wai mutane kawai ba, ba annabawa ba, ba mala'iku ba, ba manyan manyan dabbobi ba, ba manyan manyan tsuntsaye ba, ba rana ba, ba wata ba, taurari ba, ba al'arshi ba, ba malakutai ba ga baki ɗaya, ba wata ba, ba al'arshi ba, ba alkursiyu ba, ba Sidratul munta ba, lahu da kalamu ba. Wa'annan duk Allah bai kama da su ba. Yasa ya ce mukhalifatu ta'ala lil hawadis, sabawarsa ga duk farar da duk abin da yake ba Allah ba ne, sunansa hawadis. Farar da shi Allah ya ba shi, Allah ya kirkire shi, farar da shi. Abinda Allah bai halitta ba abu ɗaya ne tak, shi ne Alƙur'ani mai tsarki. Shi Alƙur'ani minka ilaika ne, ya fita daga Allah zai koma ga Allah, shi kaɗai ne ba bawan Allah ba. Na sha faɗa, duk abin da ka gani a sama ko a ƙasa, ka san shi ko baka san, sunansa Abdullah, sunansa bawan Allah. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani ne kawai bai halitta ba, an gane? To ka ji dalili. Shi sa ce to me shi Allah ba hayaki ba ne kullum yana sama, shi ba kamar ruwa ba ne yana kwance a ƙasa, shi Allah ba. Shi ba kamar iska ba ne ya kaɗa nan ya kaɗa nan, shi ba kamar wahainiya ba ne duk abin da ya jingina da shi koma kalan wannan abin, shi Allah ba haka yake ba. Haka malam ya ɗaya tilmoni ya kawo a littafinsa, ya ce duk ba haka Allah yake ba. Shi kuma Allah subhanahu wataala ba girgije ba ne idan ka tafiya a sama, shi ko ba ruwa ba ne idan ka kwararowa cikin mutane. Yace duba haka Allah, duk abin da kake tunanin Allah haka yake ba haka yake ba. Duk inda ka san zaka ɗarsa shi ba haka yake ba. Kuma dama na sha gaya muku a tauhidi, duk abin da ya ce bai da farko to ai ka ƙyale shi. To shi ya kirkiro farkon, shi ba a san farkonsa ba, bai da tsakiya bare a gano tsakiyarsa a ce Allah yau daga farko zuwa yau shekararsa triliyon kaza. To babu shi sanda yake ba lokaci, tunda ba wata ba rana ba taurari, kuma su suke ba da lokatai wa'annan su ne ake son falaki, haka ne ko? To falakin ba shi wanda zai nuna lokacin, to ba Allah bai kirkire shi ba. To kaga abin da babu shi ko wannan falakin, to Allah kaga yaya? Mu ko duk falaki ne ke amfani da mu. A cikin shekarar wannan 30 falaki ya nuna mana shekara kaza, tauraro ya nuna shekara kaza, wata ya nuna dan sai da aka fara da wa'annan sai aka san, sai Allah ya ce zan fara muku da lokatai dan kowa an bashi lokacin da zai yi, ba za a baku haka ba. Wani bashi shekara da yawa, wani bashi kaɗan. Shi kuma Allah ya ce ni kuma na ruguje shekara. A cikin wuta ma Allah sai ya ce labisina fiha aqaba, za su zauna cikin ta shekaru ba adadi. Aqaba shine abin da bai da adadi gaba ɗaya. Subhanallah, ka ji ba? Kuma ya ce la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani wani abu mai daɗi ba na sha, illa hamiman waga saƙa. Yace sai ruwan zafi waga saƙa da ruwan mugunya shi ya mu ba su. Ka ji ba? Shi sa kullum shi Allah ya tsarkake kansa ya kaɗe ta kansa, to ka bi shi a inda ya kaɗe ta kansa. Allah ka samu dace. Na'am.
Wala fi sifatihi. Na'am, wala fi af'alihi.
A dan bayansa kaɗan.
Na'am, anna Allah laysa mumassilan laha fi zatihi.
Shi ka yanke Allah shi ba a musulta wani abu da shi fi Zatihi a cikin tunkin tsuran Allahunsa.
Ƙara lafiya.
In an ce zati na sha gaya mu kamar ce zatin ka sai ya ce kamar ka gaka dan baki.
Allah bai mai
Haka ne ko? In an ta sifata ma haka za a ce, sannan a ce mai yasu ma mai dan yawan dariya. To shi Allah haka tsarin sifarsa yake. In an ce zatin Allah to shi da kansa ne. Amma siffofi duk waɗannan abun da ake faɗa siffofi, yana ji siffa ne, yana gani siffa ne, yana zance siffa ne, yana da ilimi siffa ne, duk wannan siffofi ne. Amma an ce zatihi to shi dunkulansa gashi ga Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi ake nufi.
Allah ya ji kanya.
To shi ba a musulta wani abu da wannan Allah. Allah ya samu dace, Allah ne ya ganar da mu. Na'am.
Wala fi sifatihi.
Shine siffarsa ko a siffarsa, a siffata wani abu da irin siffar Allah babu kyau. Malaman tauhidi ma sun hana. Shi Ibrahim Yas radiyallahu, wani mutum ya zo yana ce yana so a siffata ma Allah yake ce kai kafa da sadaka. Adab adab ka bi harshen ka rinka ladabi ga Allah. Waye ke kwakwalwarka ya za ta gane siffarsa? In na ce maka za ya za ka ya kwakwalwarka za ta yi a rikita ta. Rikita ba ita za a yi, to ai ba za a gane ba. Ya ce kullu ma ka tsara bil balika fallahu bi khilafin zalik, haka Qur'ani ce. Duk abin da ranka ya darsa haka Allah yake. Allah ya ce ni ba sabanin haka nake. To za ka gane abu? Kaga ba za ka gane ta wannan abu ba. Na'am.
Wala fi af'alihi.
Ko kuma cikin irin ayyukan Allah babu abu Allah ce kun zamo fa yakunu, izamo yanda Allah yake so izamo, shi kadai ne yake wannan. Babu abu Allah ya kirkiro shi ko ba taɓa abu, a'a sai ce zamo kaza nake so sai ya zamo yanda Allah yake nufin abu. To kai da Allah zai wannan za ka ce kun ne ka ce kun nan raba raba. Eh, to shi ne dalili ai, shi kadai yake da wannan abu. Eh, sai wa'anda ya bai aro ka sai ya bai annabi Muhammad aron kun Na gani a yaƙin wato ainihin Tabuka, yaƙin Tabuka ko haka ba a yi ba a yaƙin, amma tun daga Madina har Rum Italiya, Hirkal sarkin Rum shi tara manzan Allah mutum 500,000 don iyaki annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya tafi da mutum 30,000, mutum 30,000 tare mutum 500,000. Yaya kuma a garinsu duk makamai suna can, kayan abinci yana can, su ko sabai ga rana ga yankan tafiya. Ka duba tafiyar daga Madina fa zuwa Italiya, Rome inda Papa Roma yake nan ba aka gayyaci annabi a zuwa a yaƙi. Har ma wasiƙa ake cewa in dai ka isa kai ma'aiki ne ka ce, ya ce za mu zo.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya tattara mutum 30,000 ce ku zo mu tafi, muna da Allah ba su da Allah. To an je wani an tsaya a nan aka fidda wasu munafukai. Shi sa kullum ake so zuciyarka ta riƙe annabi. In ka sake zuciyarka ba ta da annabi to kaya asara. Kaga tafiya aka yi da su ba, a wannan tafiya sai da aka ware mutum 83 duk munafukai ne. 83 a cikin mutum 30,000. Ana tafiya tagon manzo Allah, dama annabi ya ce da su in mun je wani gari Bani Hijir, mutanen Annabi Salihu, ya ce kada kowa isha ruwan gun sai kun sanar da sai aka tada wata ƴan ƙorama ƙarama, sai iska ta taso mai ƙarfi. Annabi ce ga iska nan kada wannan ita shi i ɗaukara i sauri i zagaye sabai ce kawai da fita daga cikin wannan layi, duk bala'in iska kar ku sake ku fita daga nan, kuma kan ku miƙe tsaye. Annabi ya ba da magani ko bai bayar ba? Wani mai karambani ya miƙe tsaye tana ki sai ta sama da shi kawai. To ya ce kar ka tashi, shi ya san me zai faru ko ba haka ba? To kai ko baka san komai akai ba, shi abu kan abin ya zo annabi zai gane kaza ce za ta faru. Aka rakita aka yi sama da sai can an yi tafiya mata mil 10 aka same shi akan dutse fata-fata. Annabi ce na ce ku bari ku bari, na san abin da ba ku sani ba. Ka gani shi sa ba a keta magana annabi ko ba haka ba? To ka gani, to wannan ruwan da aka je gunsa sai aka ce da manzo Allah ya Rasulullah ga ruwa kowa kishirwa yake ji, sai aka fara yanka taguwa a ɗauko wannan salkar na cikinta a buɗa a rinka zuba ana sha. Sai annabi ce ku bani kwano, aka bashi kwano. Ku ɗebo ɗan ruwan ciki, aka ɗebo ɗan ruwan ciki. Sai in kuskura bakinsa, i wanke fuskarsa, i wanke hannunsa, ce ku je ku zuba mata. Ana zubawa la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ta rinka bulbulo da idon ruwa watsal watsal har sama ya rinka yana tsalle. Sai ce ku ɗiba ku sha, najasar ta kasa, gubar ta kasa, Tsarkin ya sama.
Ƙara lafiya.
Maganin dafin ruwan fuskar manzan Allah da wanke zuwa ciki.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Ya ji wani ya tsaya kawai, sai ga a cikinsu akwai wani munafiki. Taguwar Annabi alaihi salatu wassalam, me ya faru a kanta? Sai wata ya akala sai ta riƙe ta, gangara kwadi tana cin kaya. Sai kaya ta riƙe akalar. Ka san ita taguwa, wannan akalar ita ce sirrinta. Ko dan abu ne ya riƙe ta ka, sai ta tsaya ta yarda tsaye da ita haka. To sai ta tsaya, aka rasa ina taguwa a nan. Aka duba, sai wani igangaro yake cewa, ah, to an ce ya san gaibu a cikin ba musulman da yake munafiki ne, tun da ya san gaibu ice taguwarsa tana gun kaza ma. Sai kar a kunnen Anas ya ce, wallahi sai na gaya Annabi. Yace na ce ka gaya ma. Yace wallahi sai na gaya masa. Ce a Rasulullahi, wannan mun je wani gu mun tsaya ana ta neman taguwar ka, sai ce an ce ka san gaibu. Wai ya tunda ka san gaibu taguwar ka tana wannan daji, me yasa baka ce ga ta ba? Sai ce a ina Ali? Ya ce gani. Ya ce zo. Ya ce kalli hannuna, ka hango ta? Ya ce ga ta akwai. Ce je ka ɗauko.
Allah ya maimaita Madina.
Saboda Allah.
Allah ya kanya.
Sannan sai dai Ali da ya ga Annabi ya dan kai kai, sai ya riƙe wannan mutumin da ya ce Annabi ya san gaibu, ya ce da kai za a tuci, wallahi sai ka ji. Kai ka ce bai san gaibu ba, to da kai za mu je ga gaibu. Suka gangara kwari, sai aka tadda ita akala ta riƙe ta. Yace kwanto ta. Yace ai ba ni ce. Wallahi kai za ka kwanto ta, kuma wallahi ka ga ba kowa zan shaƙe ka.
Allah ƙara lafiya.
Ba kana ja da magana Annabi ba?
Allah ya maimaita Madina.
Ya san sai dai Ali in ya isa shi a nan, in ya murda wuya zai je ba shi a rami shi kenan. A to kuma a ci gaba da tafiya.
Allah ƙara lafiya.
To ai su ba sa so ka taba musu Annabi, ba sa so. Sun yarda da Annabi, ka zo ka taba shi. Su da suke kunan bakin wake akan manzo Allah, mutum ya ɗauransa ya jefa wa Annabi, ya yarda ya mutu Annabi ya zauna. Ka ga ya Annabi magana su ƙyale ka, bare ma yana ganin ba idan Annabi zai ce ku bari, to an zo daji.
Allah ya kanya.
Ka gani? Wallahi kuwa in janyo ana zo aka ce sadaka Rasulullahi. Yace abin da yasa wani abu ina ƙyale ku ne ku yi da kanku, shi ne dalili kawai. To an je an zauna, sai wani sahabi ya to daga nesa, ana ce ma Abu Haisa mata. Aka rasa waye, waye ce wane ne, wannan ce wane ne, wannan ce wane ne. A'a, to ashe wanne ya to Sa'adu ne. To amma ruwa ya tada gida biyu, sai Annabi haka yace kun Aba Haisa mata. Sai Allah ya ce to gashi Sa'adu ne, kuma Annabi ya ce kun aba, a je a taba kan sai ya koma Sa'adu. Sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka taba kan Sa'adu ya koma Abu Haisa mata. Ya ƙara gun kowa ya ce dama Annabi ya ce shi ne, ya zauna. Sai Jibril ya ce to ya Rasul, ya za a yi da shi? Sa'adu ne, amma da ka ce kun ya zamo, Allah ya ce zama ɗin Ya zama ɗin.
Kawai.
Ya za a yi? Ce eh, zai koma sa'adinsa. Sai da aka je yaƙi an to, sai Annabi ya taɓa ya ce kun Sa'adu, koma sa'adin ka, sai koma sa'adin. Annabi alaihi salam, akwai abin da Allah yake bi Annabi kuma wato shi sa kullum mu zuciyarmu kullum take tafiya akan gano Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum na cewa in baka gano Annabi a tafiyar ba, akwai matsala. Akwai matsala. Kuma ni mamakin da nake yi a karatu, duk gasu a rubuce a littattafai kuma, amma sai in ga mutum ga karatun ya gani sai ya tsallake karatun, ka rasa to wancan da ya tafi ina za shi. Kamar karatu a littafinka ka tafi kana yawace yawace, to me za ka yawato? Allah ka tsare mu. Yasa kun bai kuna Allah yana amfani da ita kuma ya bi Annabi Muhammad Shi kaɗai ne yake cewa abu zamo i zamo.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Saboda Annabi baya ƙarya, baya magana bi in yi faɗa Allahu ne ya faɗa, magana ta ƙare. Wannan kawai shine dalili. Yawwa, na'am.
Su madalilu ala mukalifatihi ta'ala lil hawadis.
Menene dalili a bisa sabawar kamannin Ubangiji ga duk fararru? A ce kaf halitta ba irin Allahu. Wai meye dalilin wannan da Allah ya saba da kowa, duk halittarsa kowace iri ce, ko jamida wacce take daskararriya, ko kuma mayya'a wacce take narkakkiya, au taharrika kamar mu da muke dan taharraki, muke motsa haka, an gane? To duk abin da yake sama ko a ƙasa, to.
To baya sifa da Allah, baya kama da Allah, baya kwatankwaci da shi Allah. Na'am.
جاء الدليل على ذلك وجود هذه المخلوقات.
Na'am. Dalili bisa wannan, shi wannan Allah shi samar da duk halittar da ka sani da wacce baka sani ba, ta sama ko ta ƙasa, ta fili ko ta ɓoye, Allah ne ya samar da ita.
لأنه لو لم يكن مخالفا
Da Allah bai zamo ya saba da duk halittarsa ba irinsa ba ne su.
مخالفا للحوادث.
To da shi na faɗa, da bai saba da duk halittunsa ba gaba ɗaya.
مخالفا للحوادث. لكان مماثلا له.
Sai a musulta su da Allah, a ce ai al'arshi ma kamar Allah take, alkursi kamar Allah take, ai lahu da kalamu sun yi kama da Allah, annaba sun yi kama da Allah, mala'iku sun yi kama da Allah. To subhanahu wata'ala duk ya kora wa'anda ya ce bayansa ne, duk halittar sama da ƙasa za ta zo gaban Allah a matsayin bawanta. Shi Allah bai da kowa a ce ga wannan wai suna munasaba da Allah, babu shi. Kowa zai zo gaban Allah alƙiyama a matsayin bawan Allah. Ka ji dalili. Yawwa.
ولو كان مماثلا لهم
Da ko Allah ya zamo a misalta shi da su sauran halittarsa,
لم يوجد شيء من هذه المخلوقات.
kaga da Allah bai samar da wani abu ba daga cikin waɗannan abubuwan halittarsa, da ba zai yi ba ai. To kayi kama da wancan, kai kama da wannan, ya za ka samar da wancan da wancan? Kaga ba zai ba. To da Allah yana kama da kowa a halitta, da bai samar da halitta ba kuma. Za a ce ai ba shi kaɗai zai samar da halitta ba. Kuma na sha gaya muku, maimaita muku, Allah tambaya alƙur'ani ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah ya buga misali daidai da sauro ko abin da yake sama da sauro kamar kuda. Ya ce idan mala'iku sun taru, kalli girman mala'iku da fasaha su, annabawa su taru da iliminsu, manzanni su taru da iliminsu, mutane su taru da iliminsu, aljanu su taru da fasaha su, kowa ika basirarsa halici kamar sauro. Sauro kada gafarta mana. A ce duk mu haɗa guda, ya ce kowa ya kawo iliminsa, a halici sauro, a yi ma kafafuwa, a sanyan da za a jona ma wannan ɗan fifikin ya tashi ya sauka, ya sa wannan ɗan bakin ya zuƙi abu, an gane, ka sarrafa mashi a cikinsa, ka yi ma hanji shi sauran. La ilaha illallah. Ka kera sauro hanji, yana da hanji, ya zuba ya fitar, ije ya bacci ya farka, ka tayar da shi. Allah ya ce in an samu an yi kamar sauro, ni Allah ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa. Har yanzu duniya ba ta amsa Allah wannan tambaya.
Wane mutum?
Kaga kenan mai rabo ba sai ba Allah ba ya sallama ya tasalimi, tunda Allah ya tambaya ilimi ya gajiya ga barin ba shi amsa. Allah ya samu dace. Yawa, to shine dalili.
وقال الله تعالى
Allah ta'ala kuma ya ce
ليس كمثله شيء.
Shay'un wani abu shine fa'ili, laisa ka mislihi bai zamo kamar misalin Ubangiji ba. Babu wani abu da yake kama da Allah, ba wani abu da yake misali da Allah, ba wani abu da yake sifa da Allah, ba wani abu da yake tarayya da Allah, babu shi. Ko ya kini a ga Allah, ya sarauta irin ta Allah ba zai ba. In sarauta ce iya garin ku za ka yi, wani garin ka ji za ce in ka shigo nan. To ai kai ka sani kai ma ba kowa iya mai mulki ba iya kasarsa ba, ko ba haka ba? Ka ji wata ƙasar kai ka ce za ka yi mulki a can, ai ba zai yi ba. To ka ji dalili.
Alhamdulillah. Sai ahadari.
Ya isa?
Na ya isa.
To na'am. Na'am.
La ƙara lafiya.